Barkanmu da sake kasancewa a cikin littafin Aminatu 'yar kaka, kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Haka ya karfa ya riƙe saboda ba yanda zai yi da ita. Haka ta cire pad ɗin, ta ɓaro pad ɗin daga jikin pant ɗin da pad ɗin ta ajiye a ƙasa. Yau Uncle, kawo sabon in saka tunda na cire wannan. Bai jiyo ba ya miƙo mata ta baya, ta karfa ta tura baki gaba ta sa, tana gama sa ta ce, "Yau Uncle, kalla ka gani, wanda na cire bai ɓaci da yawa ba. Kaga na zama mai tsafta ko?" Ta ƙarasa maganar tana nuna mai. Shi kuwa Al'amin ba abin da ya tsana a rayuwar shi irin ya ga jini ko amai. Yanzu ba yadda ya iya da Aminatu, in bai kalle ta ba ya san wata rigimar ce nan gaba. Hakanan ya waigo ya kalla, yayi sauri ya kau da kanshi. "Ni fa Uncle, ka karfa ne ka riƙe a hannunka sai ka gani." Ta ƙarasa magana tana turo baki. "Mina, fita mun a ɗaki da kayan ƙazantar nan taki." Ya ƙarasa maganar cikin tsawa. Da gudu ta fice tana kururuwar kuka. Abinda Al'amin ya tsana kenan a rayuwar shi kuka, musamman saboda shi mutum ne mara son hayaniya. "Lafiya Aminatun kaka, ke da waye? Ba Uncle ba ne na ce mai ya kalli abin jini na ya ƙi kalla?" "Haba Aminatu, in banda abinki ai shi wannan abun ɓoye shi ake yi a sa a leda a yar, kar a bari kowa ya gani. Daga yau kar ki ƙara bari kowa ya gani, kina cirewa ki samu baƙin leda ki sa ki jefa a bola. Yanzu ki je ki yi wanka sai ki ci abinci ko?" "To baba, bari in yi gudu in gama." "Ki daina gudu dan Allah, ke fa matar aure ce, ba kyau kina gudu, kin ji?" Al'amin ne yake zaune a ɗakin shi gaban mirror, ya fito wanka yana gyara gashin kanshi, ƙugin shi ɗaure da towel. Shigowa ɗakin ta ba ko sallama, ɗauke da farantin abinci. "Uncle, ga abincin ka nan," inji Baba Hauwa. Juyawa ta yi abunta, ko kallon shi bata yi ba saboda ta ƙosa ta dai ta ci nata. Dare yayi, duk suna zaune a falo suna kallo. Aminatu kuma Al'amin kuma yana aiki a system ɗin shi. Wani fim ɗin Indiyan Hausa suke kallo. Aka nuno inda 'yan gidan boss suke ta jibgan Apto. Nan Aminatu ta saka kuka har da ɗora hannu a ka wai ana cin zalin shi. Baba Hauwa ta yi ta yi ta yi shiru ta ƙi. Da abun ya ishi Al'amin ya tashi ya kashe kallon ya kore ta a falon zuwa ɗaki. Tafiya tayi tana ƙunƙuni. Haka kawai a tawa mutum mugunta ba za a hana ba. Kuma ma wallahi na daina kallo in dai mugayen nan za a rinƙa sawa. Kuma ke ma Baba Hauwa daina kula ki dan na yi. Shi kuma Uncle ɗin nan mai kan muciya kawai. Ba wanda ya kula ta tunda ta shige dai Al'amin ya ja ƙofa ya rufe. Ranar da kuka ta yi barci. Washe gari Al'amin ya ɗauke ta ya kai ta makaranta, a bakin gate ya ajiye ta saboda ya yi latti. Da gudu ta shige cikin makarantar, daidai wata malama za ta shiga ciki, ita ma haka ta bangaje malamar tana wucewarta. "Hey, come!" Waigowa Aminatu ta yi ta kalle ta, ta murguɗa mata baki ta ce, "Ke kika san me kika ci kalmo, kin ga tafiya ta." Ta kuma bige na kuma bige ɗin. Aminatu ta ƙarasa maganar tana murguɗa mata baki. Ta ci gaba da gudunta har ta isa ajinsu. Kasancewar ma da an riga an gama assembly, tana zuwa ta ga akwai malama a aji. Ta kutsa kai nan za ta shiga. "Get out of my class. Are you stupid? You enter my class without permission?" Ina Aminatu bata ma san tana yi ba, sai da ta samu guri ta zauna sannan ta ce wa malamar, "Malama, ni fa ba auta bace a gidanmu, kuma ni ban yi perming ba. Bari ma in buɗe miki kan nawa ki gani. Rabona da perming tun da kaka ta yi mini a ƙauyenmu da oga washa washa. Da oga washa washa fa na dinga ihu saboda azaba. Baki ji zafi ba kuwa?" "Kai, shut up. Shuwaka kuma malama kike so in samo miki?" Wai Allah na, Allah ya sa a ƙauyenmu ni ma na iya turancin nan. Da yanzu dariya za a yi ta min. Gaba ɗayan ajin suka tuntsire da dariya. "Kai, duk ku min shiru, ke kuma fita waje ki kneel down." "Tab, wallahi ba zan yi ba. Ai ni matar aure ce." Gaba ɗaya ran malamar ya gama ɓaci, ta ɗauki bulala ta fara tsana Aminatu. Aiko Aminatu ta fita da gudu ta yi hanyar gate, ana kiranta aiko juyowa ba ta yi. Da ƙyar aka kamo ta tana faɗin, "Ni wallahi daga yau ma na daina zuwa makarantar."
Ana kawo ta malama ta ce sai ta share mata filin makaranta gaba ɗaya tunda ba ta jin magana. Ita ba za ta dake ta ba saboda su a dokar makarantar ba duka, sai dai a sa mutum horo mai wuya. Haka Aminatu ta dinga share makarantar tana mita. A radun Allah in na kuma dawowa makarantar nan saɓal da ƙwage su ja ni. Tabɗijan, ina matar aure ana sa ni aiki, rainin wayo. Ni da ma na kusa haihuwa, nan da wata Yasin zan haifi bebi na ƙatuwa. Ƙatuwa kawai. Ƙatuwa kawai ta zo ta ga mamanta na aiki, wallahi ba zan yi ba. Har aka tashi sannan malama ta sallame ta. Fitowa bakin gate ta yi ta tsaya tana kallon motocin da suke wucewa har aka watse sai ita kaɗai. Can ta hangi ɗan sandan jiya, da gudu ta nufe shi tana faɗin, "Kai wanda ya sha marin Uncle jiya, tsaya ka ji mana." Da sauri ɗan sandan nan ya ƙara shigewa cikin police station don bai manta da dukan da ya sha jiya ba. Haka aka sauko a masallaci Al'amin bai zo ya ɗauke ta ba. Ta yi can, duk wanda ta gani ya zo wucewa sai ta tsokane shi, wasu su kula ta, wasu ko su yi banza da ita. Sai gurin ƙarfe 5 sannan ya zo ya ganta jingine da ƙofar gate ɗin makarantar tana gyangyaɗi. Ta ci wasan har ta gaji ga yunwa. "Ke Mina, tashi ki wuce mu tafi, ƙazamiya kawai. Ji inda kika yi da uniform ɗin." Turo baki ta yi. "Uncle, shine sai yanzu zaka zo ɗauka na har maraice yayi? Sai yunwa ina ta ji." Ta ƙarasa maganar tana shigewa motar. Ko kula ta bai yi ba ya shige ya ja suka tafi gida. Suna isa gida Baba ta kawo ma Al'amin abinci, sannan ita ma ta miƙa wa Aminatu nata. Tsaki ta yi tana, "Wallahi ni yau na Uncle zan ci kuma." Harara Al'amin ya galla mata, nan take ta nutsu tare da jan nata plate ɗin tana magana ƙasa-ƙasa. Sai ka ce ba mijina ba, da wani kansa kamar agwagwa. Shi dai Al'amin cin abincinsa yake, yana gamawa kuma ya nufi ɗakinsa ya rufe abinsa don ya san Aminatu sarai, tana zuwa ta sami ƙofa a buɗe ya shiga. Washe gari kaka ce ke shiri, tana kammalawa ta fito falo tana ƙwalawa Nawwara kira, "Ke Naura, ki fito mu tafi mana, kin sai dai na ƙosa in ga Aminatu na." Fitowar Nawwara kenan da jaka a hannunta take faɗin, "To kaka, gani nan mu tafi ko?" Fita suka yi zuwa harabar gidan, suna zuwa Nawwara ta buɗe ma kaka mota ta shige, suka kama hanya sai gidan Aminatu. Suna isa kuwa Al'amin na zaune a falo, Aminatu na wasan ƙasanta a waje. Da gudu ta rungumi kaka suka shiga ciki. Kaka ta ce, "Iye Aminatu na, an girma." Aminatu ta washe baki. "Kaka, sai ma mun shiga ai zan faɗa miki wani abu a rado." Suna shiga Al'amin ya gaida kaka. Hararsa ta yi, ɗan ƙaniya, an samu matar ƙwarai an yi tsit a gida har wani tumbi ya ajiye. Nawwara kuwa mai za ta yi banda dariya. Aminatu ta ce, "Kaka, albishirinki." Kaka ta washe baki. "Goro, in ce dai ciki gare ki." "A'a Yasin, yau fa kwana na 3 ban yi sallah ba, tambayi Uncle ki ji." Al'amin ne ya tashi zai fita. Tuni kaka ta dakatar da shi, "Ƙaniyarka, ƙaniyarka, na ce tsaya ka mun bayani, munahiki." Ba yadda ya iya, zama ya tare da ɗauko wayarsa yana dannawa. Kaka ta ce, "Maza, maza na ci maza Aminatu, ci gaba da bayani." Aminatu ta kalli Al'amin ta ƙyalƙyale da dariya. "Hum, aradu kaka Uncle daɗi ya ji fa." Kaka ta ce, "Ke ƙaniyarki, ke ma ki faɗa min mana in ji me ke faruwa." "Kai Aminu, ba za ku faɗa min ba ne? Ko cikin ne ake ɓoye mana?" Aminatu ta ƙara sheƙewa da dariya. "A'a kaka, aradu girma na yi, amma fa shi ma cikin ina ga akwai shi." Kaka ta sake baki. "Kin girma kamar ya?" Za ta faɗa kenan ta riƙe baki cap. "Wallahi kaka na fasa faɗa. Baba Hauwa ta ce ba a faɗan sirri ne, Uncle kawai zai sani wai." "Oh Allah na gode ma, yau ni na ga munafurci suɓul suɓul. In ce kin yi gadon kakan kakan yayan mahaifinki Iro ne a shashanci. Dan kaf danginmu ba mai wanga ɗabi'a. Shine ana yayi kashi yana a'a barci yake. Ke da Baba Hauwan zan jefa ku cikin buhu in yada a rafin Maliya. A rari ki haɗi min abun da ke faruwa. Shi kuma wance yayi wani rau da ido kamar tsohon munafiki." Aminatu ta ɓata rai. "To ni Yasin ma na fasa faɗa miki tunda kina zagan mun miji, kuma ma mutuwa zan yi shikenan." Salati da sallallami kaka ta fara, "Na shiga 10 ban ga uku ba. Shikenan ya shanye min jikar. To yi haƙuri, ba zan ƙara ba."
Ba zan ƙara ba. Faɗa min kin ji Aminatu na?